Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. A yau muna Talata, 6 ga watan Janairun shekarar 2026. Ga labaran da muke tafa da su daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Wani makusancin gwamnan jihar Kebbi ya bayyana cewa Gwamna Nasir Idris na nan zama daram a matsayin zaɓi mafi amana yayin da ake tunkarar zaɓen shekarar 2027. A cewarsa, gwamna ya samu goyon baya mai ƙarfi sakamakon ayyukan raya ƙasa da yake aiwatarwa a fannoni daban-daban kamar harkar ilimi, lafiya, hanyoyi da kuma walwalar al'umma. Ya ƙara da cewa goyon bayan da gwamnan ke samu ba daga jam'iyyarsa kaɗai ba, har ma daga jam'iyyun adawa, abin da ke nuna yadda jama'a ke gamsuwa da salon mulkinsa. Mataimakin ya da cewa Nasir Idris na da cikakken shiri da hangen nesa na ci gaba, wanda ya sa ake kallonsa a matsayin wanda ya fi dacewa da jagorantar Kebbi zuwa gaba bayan 2027. A nan kuma, babban hafsin sojin ƙasa na Najeriya, COS, ya jaddada cikakken goyon bayan rundunar soji da kwalejin tsaro ta ƙasa, NDC. COS ya bayyana cewa haɗin gwiwa tsakanin sojoji da cibiyar koyar da harkin tsaro na da matuƙar mahimmanci wajen tunkarar matsalolin tsaro da ke addabar ƙasar nan. A cewarsa, horo, bincike da musayar ilimi tsakanin kwalejin da rundunar soji zai taimaka wajen samar da dabaru na zamani da za su ƙara ƙarfafa tsaron Najeriya. Ya ƙara da cewa rundunar sojin ƙasa za ta ci gaba da bada gudunmawa domin tabbatar da zaman lafiya da kare rayuka da dukiyoyin 'yan ƙasa. A ɓangaren wasanni kuwa, ɗan wasan gaba na Super Eagles Akor Adams ya sadaukar da ƙwallonsa ta farko a gasar AFCON ga mahaifiyarsa da ke kwance a asibiti. Akor Adams ya zura ƙwallo guda a wasan da Najeriya ta doke Mozambique da ci 4-0, inda bayan wasan ya bayyana cewa zuciyarsa tana tare da mahaifiyarsa. Ya ce wannan ƙwallo ba ta wasanni kaɗai ba ce, illa saƙon ƙauna da fatan samun sauƙi ga mahaifiyarsa. Wannan lamari ya taɓa zukatan magoya baya, inda da dama suka yi masa fatan alkhairi tare da addu'ar samun sauƙi ga mahaifiyarsa. Duka-duka kuma waɗannan su ne ƙarshen takaitattun labaran namu daga nan tashar Asra 24 TV, gaskiyar zance. Tare da ni taku Zainab Shitu Umar. Ku ci gaba da kasancewa da mu.